الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Jumada Asani, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan 1, shekara ta 2022 miladiya. Muna darasi na 117 a cikin wannan littafin mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shehu Adda'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahab. Yau insha Allah ta'ala za mu yi tsokaci ne akan wani abu mai muhimmanci wanda na ɗauke shi a matsayin kamar lakca ce mai zaman kanta da za mu gabatar, mai suna Musibatu Mautil Ulama, masifar mutuwar malamai. Tashin hankalin da ke cikin mutuwar malamai da kuma asarar da ke tattare da mutuwar malamai da irin abin da yake biyowa bayan mutuwar malamai da kuma rasa malamai a cikin al'umma da kuma muhimmancin samuwar malamai ɗin a cikin al'umma. Sannan su wane ne malamai, suwa ake nufi? Na farko ina amfani da wannan dama in miƙa wa dukkan al'ummar musulmi na duniya, in fara da ku 'yan uwana da kuke gabana, dangane da musibar da Allah ya jarabe mu da ita ta rasa ubanmu kuma jagora a cikin da'awa da karantarwa, malaminmu, murabbina, ƙusa, wani murhu a cikin tafiya ta sunna a Najeriya gaba ɗaya, shine Dr. Ahmad Ibrahim Bamba. Muna fatan Allah ya yafe masa, Allah ya sa ɗan aljanna ne, Allah ya kyautata makwancin malam, Allah ya haskaka kabarinsa, kada Allah ya jarabe mu bayan mutuwarsa. ‘Yan uwana, yadda Allah ya tsara duniya ta gudana, shi Allah shine Ubangiji, kuma ya yi halitta ne don a bauta masa. Ya ce wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutane da aljanu ba sai don su yi min bauta. Sai turo annabawa da manzanni don su koya mutane wannan bauta ɗin, saboda adalci irin na Ubangiji tabaraka ta'ala, kada ya umarce mu da mu bauta masa alhali kuma bai koya mana ya za mu bauta masa ba. Tunda mu dai ba ma ganin Allah tabaraka ta'ala, amma sai ya haɗa mu da wakilai wanda yake magana da su ko mubasharatan ko bilwasita, su ne annabawan Allah. Annabawa sun yi rayuwa da yawa, sun karantar da mutane, sun isar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Daman in annabi ne ko manzo, daman ya zo duniya ne don ya isar da saƙo na Ubangiji da wani zaɓi da Allah yake masa da kariya da yake bashi. Su annabawa a tattare da su akwai Akwai masu taimaka musu, almajiransu, sahabbansu, mutanen da suka yi rayuwa da su a lokaci guda, ko dai al'ansar ko alhawariyun ko al'ashab. Duk waɗannan mutane ne suke tare da annabawa, suke taimaka musu. Kuma Allah ya ƙaddara ba za a taɓa rayuwar ba ta addinin dole sai da murshidun, masu yin irshadi, masu karantar da mutane, su haɗa su da Allah. Aikin annabi shine kamar wani linkage ne, kamar wata mahaɗa ne da zai ɗauko ka kai bawa ya haɗa ka da khaliquka, Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Kuma baya neman kuɗi akan aikinsa, don Allah yake, baya neman yabo, baya neman matsayi, baya neman komai. Amma as'alukum alaihi ajra, ba mu neman lada, ba mu neman wani sakayya da za ku yi akan aikin da muka muku, kamar yadda annabawan suke faɗa. Sun zo sun shuɗe, ba wanda ya san yawan annabawa sai Allah, kamar da ba wanda ya san yawan manzanni sai Allah. Ko Qur'ani ma cewa manzon Allah, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsusum alayka. Daga cikin su akwai wanda muka baka labarin su, muka kissanta maka su, akwai kuma wanda bamu gaya maka su ba. Man lam naqsusum alayka. So annabi ya rayu akan himaya da kariya ta Ubangiji, kuma ba shi da aiki sai karantarwa, manzo mai wa'azi. Aikin annabawa da manzanni wa'azi, koyarwa. Da lokacin annabawa ne ko lokacin manzanni ne, to duk kullun gidajensu a cike suke da karantar da mutane, taimakon mutane, ɗora mutane akan daidai. Mutane sun shagaltu da duniya, su kuma sun shagaltu da jawo mutanen su ɗora su akan hanyar Allah. Su kira su da safe, su kira su da rana, su kira su da daddare, ba sa gajiyawa. Inni da autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Yace wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kaji na kira su don ka yafe musu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su sanya 'yan yatsunsu a cikin kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum, su lullube kawukansu, wa asarru wastakbaru istikbara, su doge su ci gaba da girman kai, su ƙi su bi abin da annabi ya faɗa. Amma wannan bai zai hana ya kira su ba. Dukan sai annaba nan duk Qur'ani Allah ya ta gaya mana, kowane zaka ji yana cewa ya qaumi, ya mutane na, ya qaumi abudullah, ya qaumi abudullah, ya qaumi abudullah. Gaba ɗaya haka Allah ya kawo mana labarin annaba cikin Alƙur'ani, suna ta kira akan abautawa Allah, abautawa Allah. Kenan muhimmar annabi, risalar manzo shine yayi bayani dangane da yaya za a bauta Allah. Burinsa kenan, shi kasuwarsa kenan, shi kayan da ya kasa kenan ya samu jari a kai. Shine ya kira, ya karantar da mutane, ya ɗora mutane zuwa ga hanya ta daidai su bi Allah. Kuma yana ɗauke da alkhairai na duniya da alkhairan lahira gaba ɗaya. Ya taimaka musu ta hanyar za su samu duniyar da za su rayu a kanta su bauta Allah, shi annabi kenan. Sannan kuma ya taimaka musu ya za su yi su haɗu da Allah lami lafiya ranar tashi alƙiyama. Duka wannan aikin annabawa ne, aikin manzanni. To bayan annabawa sun shuɗe, lokaci ya tafi, sun gama aikinsu, sun gama muhimmansu, daman dole sai an mutu. Kuma Allah da hikimarsa sai ya yi annabawan irin mutane. Idan na ce irin mutane, jinsin mutane, wasu ma da harshen mutanensu. Ba wani annabi da aka turo shi wa sai bi lisani qaumihi li yubayyana lahum, da harshen mutanensa don ya musu bayani. Ma'ana an tashe shi, za a tashe shi da harshen yaren da mutanensa suke ji. Dole a cikin al'ummarsa akwai wanda yake jin yarensa. Sannan aka kawo mutum, ba a kawo aljani ba, ba a kawo dabba ba, ba a kawo mala'ika ba, sai aka kawo maka mutum irin ka, mai diran halitta irin taka, mai jin ɗanɗano irin yadda kake ji, mai ji zafi irin yadda kake ji, don a samu mu'anasa da ɗauke kewa Da kusantar juna da ainihin wato fahimtar juna. Bayan annaba sun wuce, sai kuma Allah ya kawo malamai. Su malamai su ne suka zauna a kujerar annabawa, amma su ba annabawa ba ne, ma'ana su ba masumai ba ne, amma sun zauna a kujerar annabawa, kujerar masumai, kuma suna aiki irin na annabawa. Sai dai matsayin da darajar da kariyar da daukakar ba irin ta annabawa ba ne, amma dai suna bin bayansu ne, suna kuma aiki irin nasu. Da annabawa za su dawo, to da malamai sai su zauna sai su kauce, dan ga masu kujerun sun zo. To amma tun da ba annabawa, malamai sai suka ɗauki kujerar annabawa suka ci gaba da aiki irin na annabawa. Su ta ɗora mutane, ya rabbi amin, su ta karantar da mutane dare da rana, su yi haƙuri da mutane, su taimaka wa mutane, su bi mutane har inda suke su karantar da su. Da yawa daga cikin malamai ba gidansu ake bin su a je a ɗauki karatunsu ba, su suke bin mutanen su je su koya musu. Su yi haƙuri da al'umma, su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi, su shekaru suna yi. In aka samu wani kuskure guda ɗaya a rana ɗaya, sai kuma kaga gari ya ɗauka gaba ɗaya, sai a ta ɓata malami, ko a ta sukan malami, ko a ta kaza. Musamman irin wannan zamani da al'amura suka lalace. Su duk inda musulmi suke, lamba ɗaya a cikin manya masu matsayi da daraja a wajen su ne malamansu. Kai ba ma musulmi ba, masu duk wani wanda yake da aure yana da addini, yana girmama malamin shi mai koyar da shi hanyar Allah, yana mutunta shi, kuma ba wai girmama ta idansa ba ko ta gani ido, a'a, har ta a zuciyarsa yana ji yana ƙaunar malaminsa, yana son sa saboda ya ɗora shi akan hanyar alheri, kuma ya masa hanyar gida shiga gida aljanna. Da haka duk wanda yake da cikakken hankali da lafiyayyen tunani, to yana respecting malaminsa da yake koyar da shi addini, kuma yana kau da kai ya yi masa afuwa akan laifin da zai masa, kamar yadda mutum dole ya haƙuri da ubansa, dole ya haƙuri da uwar da ta haife shi. Ba cewa kai babanka baya laifi ba, ba cewa kai mahaifiyarka ba ta laifi ba, suna iya laifi, amma saboda matsayinsu da darajarsu, idan sun yi laifin sai ka rufe ido, sai ka ci gaba da yi musu biyayya. Haka musulmi ya kamata su rinƙa yi wa malamansu, musamman irin wannan lokaci da fitintunu suka yi yawa, maƙiya malaman suka yawaita, wasu kun san su, wasu ba ku san su ba, wasu wakilai ne don su ci mutuncin malamanku. In suka zubar da kimar malamanku da darajar malamanku, to katinku na ƙarshe da kuke da shi inda za ku saurari bayani, an zubar da mutuncinsu, to wa za ku saurara? Ba wanda za ku saurara. To kaga kuskure ne mutum ya wayi gari da shi ake hura wutar cin mutuncin wani malami daga cikin malamai na addini, da shi ake kaza, da shi ake kaza. Wannan ba daidai ba ne, haɗari ne ƙwarai. Mun sha faɗa muna maimaitawa, a da'awa ta sunna da kake gani, shi malami wato ba masumi ba ne ba. Malami yana iya yin laifi kamar yadda kowa ma yana yin laifi. Annabi ya ce kullu bani adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Duk wannan adam da ka sani mai yin kuskure ne, mafi alkhairi a cikin masu kuskure idan sun yi su tuba. Kuma shi dan adam yana so idan ya yi laifi to a nuna masa ya yi laifi ta hanyar da ta dace, ta hanyar girmamawa, ta hanyar mutuntawa. Ko ɗanka ne idan ya maka laifi, sai ka bi hanya mai kyau ka gaya masa laifinsa, sai ya ji daɗi, ya san baban shi yana son sa. Kuma amma kuma ko da ɗanka ne da ka haifa, idan ka bi ta hanya mara kyau na nuna wa mutum ya yi laifi, to wataƙila sai ya ce baka mutunta shi ba. Ko ɗanka da ka haifa zai iya jin cewa baka mutunta shi, baka kimanta shi. To ku duba yadda al'amuran suka canja a lokaci wadda a yau tarakubi ake, ana fako, ana neman wani malami ya ɗanyi wani laifi ko yaya, a haska a yada a duniya, a ta kaca-kaca da shi, a ci mutuncinsa, a ci mutuncin duk abin da ya malami sai shekarar 30, 40 yana da'awa, yana karantar da mutane, yana ta yada alkhairi. Wata rana aka samu kuskure ko.
Ko wataƙila aka zurma shi ya je wani kuskure, ko wani yanayi ya jefa shi ya faɗa ya wani kuskure, ko kuma aka yaudare shi ya je wani kuskure, ko aka sa shi ya aikata wani kuskure, ko mabiya suka sa ya aikata wani kuskure, to sai a manta da dukkan aikin alkhairin da ya na wannan shekarun, sai a kama zaginsa ana cin mutuncinsa. Wannan ya nuna cewa al'ummar ba ta jin a ranta cewa malamanta magadan annabawanta ne. Na sha faɗa ina maimaita a karatu. Yanzu kun ga a Najeriya ai akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Idan na baka aiki na ce ka je ka nemo mun cin mutunci da Kirista suke wa malamansu, za ka sha wahala, ba za ka samu ba. Ko ka ga an yi postin wani malami Kirista, yan uwansa Kiristoci suna zaginsa, ba sa yi. Za ka sha wahala, ba za ka samu ba. Su kam suna da wannan tarbiyyar, duk da bambance-bambance a tsakaninsu. Amma mu yanzu cikin al'ummar mutum yana iya neman lamban wayan malami ya kira shi ya amsa ce kai ne, ya zage shi. Wannan al'ummar da take da wata annabi Muhammadu ce. Amma wallahi da wahala Kirista ya kira fastonsa ya zage shi, ya la'ance shi. Kuma haka ɗabi'ar mu take jama'a, haka ɗabi'ar mu take mu Hausa Fulani, ba wai akan malaman mu kaɗai ba. Na farko dai kun sani, komin girman malami da matsayinsa darajarsa, nema ake yi ya samu wani laifi ko kuskure a yada a zage shi. Wai dai yaya za a yi denting image ɗin shi, ya za a taɓa mutuncinsa, a taɓa kimarsa, a ce ai kaza. Mun je wani taro, wani wa'azi, karantarwa ne, taro ne na mata. Aka gayyace ni na je ne musu nasiha akan wani maudu'i. Wajen wata 3 suka yi suna gayyata na, naje. An kira wata mace malama, ita ma ta zo ta yi lecture. Sai aka zo session na question and answer, tambaya da ansa. Sai aka jera mana kujeru, aka ce wannan ya zauna nan, wannan ya zauna nan, wannan ya zauna nan. Akwai maza, akwai mata, akwai likitoci, akwai wane ne, akwai wane ne, akwai malamin addini. Sai muka zauna. Sai aka ci wato rashin sa'a zan ce komai, aka ajiye mun kujera ta kusa da wata mata malama. To an zo ana yi, tana bayanin ta, nima ina nawa. Ga ka ci kujerar ta daban, ba fa kujera guda ɗaya ba, da kujerar ta daban da nawa daban. Kuma ba ni kaɗai ba ne namiji a wurin, ba ni kaɗai ba ne namiji. To mun zauna, bayan ta yi magana yi magana, sai take min fatawa, tana tambaya na akan wani abu. Sai take gaya mu, sai nake saurara haka. Tana faɗa ina ji, ba haka ne ina kallanta ba, haka ne saboda na san miyagu. Dole ai sai ka kula. Wani koyaya laifinka yake nema don ya ci mutuncinka, ya ɓata wannan da'awar da kake yi, ya sama mata matsala. Shine burinsu ai. Duk abin da muka yi, lakcocin da muka yi, da wa'azukan da na yi, da abubuwan da na faɗa na alkhairi, wasu 'yan jarida ba su faɗa ba, sai suka cap suka ɗauki wannan hoton kawai, sai suka samu fejin kawai, sai suka saka hoton, a hoton wane da wanci. Da yadda za su iya juya kyamarar ko su juya fuskar su murɗe ta, ta jawo ta yi kaza, ita ma nan ta yi kaza, da sai sun yi. Mutane sai suke ta tambaya, wai me haka, ƙauna ce? Tsabar ƙauna ce yasa aka yi haka? Me yasa ba a ɗauki hoton kowa ba sai wannan hoton? Menene wannan? Da'awar ce, da'awar ake so a ɓata. Mu za mu iya mutuwa a yi mu tafi mu bar wurin. To amma so ake ai wannan wani ne mai da'awa mai karantarwa, to bari a ce an ɓata shi da kaza. Aka yi ta yaɗawa. To wannan wasu sun ta kira a waya, sun ta mun magana, suna cewa ba komai, ai wannan shine gishirin tafiya ai. Eh, Allah ya yi alkawari zai kare mutuncin mutanen kirki insha Allah. Kuma addu'o'in da kuke mana na alkhairi, Allah bai zai tozarta mu ba. Babu ranar da ba za a yi maka addu'a ba. A waya ta fi dubu nawa, Allah ya ƙara ma lafiya. Wani haka kawai za ka haɗu da shi a hanya fa baka san shi ba, sai ya ce Allah ya tsare mutuncinka. Wallahi haka zai gaya maka, ya ce Allah ya kare ka, Allah ya sa ka gama lafiya. Haka kawai wani baka san shi ba a wani gari ko a hanya, haka zai ganka. To kaga wannan shine maganin miyagu kenan. To amma ina yi muku wannan misali ne don ku gane cewa an zo lokacin da duk wani mutum mai mutunci da kima, musamman a cikin musulmi, so ake a zubar mai mutuncinsa, ko basarake ne, ko mai mulkin siyasa ne, ko na makamancin wannan, to sai an ci masa mutunci, an kiman a zubar masa da kimarsa.
Ba malamai kaɗai ba. Yanzu ku duba, ana samun ai ɗaiɗaiku ko 'yan siyasa a cikinmu ko wasu da suke aiki na gwamnati ko an ba wani babban matsayi a gwamnati. To ba wanda suke kiran nasu da ya samu dama a federal government, ya samu wata kujera, yake yin iya abin da zai iya yi, ba wanda suke kiransa su zage shi, su saka hotonsa su zage shi, su nemo aibinsa ana yaɗawa, sai musulmi Hausawa. Ai a kudu ai su ma suna da wakilansu, suna da sanatocinsu ko suna da ministocinsu ko suna da shugabannin ma'aikatansu, ba su da shi? Kun taba gani suna liƙa a jarida ko suna faɗa a fejikansu suna zagin 'yan uwansu? A'a, su in sun samu dama rufe asiri suke wa juna, ko da daɗi ko ba daɗi. Su sun fi yadda su haɗu da mutum da su da shi su gaya masa gaskiya. Ko in kun haɗu shi sai dai ku masa bambadancin ya tafi kuma ku ɗauki hotonsa ku zage shi. Yanzu idan mutum da ya zo, in dai mutum yana da wani matsayi a ƙasar nan, musulmi ne shi, musamman wanda ya danganta kansa zuwa ga addini, to sai an yi ta bibiyo maganganunsa na shekaru 30, 40, sai a je a ɗauko sai a sake a yaɗa. Don me? Don a ɓata mutuncinsa, saboda abin da yake faɗa ɗin nan kawai a mutane su nuna bai da kima. So ya kamata Hausa Fulani mu gyara, ya kamata 'yan arewa mu gyara, mu sake tunaninmu, ko yaya mu san namu namu ne, mu girmama malamanmu, mu girmama masu karantarwanmu sama da yadda Kiristoci suke girma pastors ɗinsu da fada-fada ɗinsu a cikin coci. Shugabanninmu da muke tare da su ko 'yan uwanmu da Allah ya ba su wata dama, mu yi musu addu'a Allah ya taimake su su gyara in sun yi kuskure. Mu yi murnar cewa da wani ne ba su ba a kai, alƙalli illa da za a yi wa musulunci da musulmai ba zai irgu ba. Naka ko in shine akan kujera, ko babu komai ko ba komai, in Allah ya soya da a samu sauƙi sauƙin ta'adi da barna. Amma in nasu ne fa, kuma duk ruwarsa duk rashin kirkinsa sai ya taimaki wani, ko bai taimaki kowa ba ya taimaki ɗansa, ai musulmi ne ɗansa, ai ya taimaki matarsa ko ƙanin matarsa, ya taimaki babansa ko ɗan uwan babansa, ko bai taimaka kowa ba, a rage ba, an rage. So ya kamata mu canja wannan tunani, dan za mu wayi gari, za mu wayi gari wallahi tallahi sai mun ji tsoron mu ce wane mutumin kirki ne ya samu wani matsayi a gwamnati, saboda ƴan uwansa su za su fara cin mutuncinsa da tozarta shi da wulaƙanta shi. Kuma sai an yi wannan a lokacin ya riga ya wuce, wanda suka samu dama kun ci mutuncinsu, kun tozarta su, kun zazzage su, kun sa su a jarida, kun sa su a wayoyinku, kuna turawa, kun yi abin da kuka yi, lokacin su zai su sauka su gama, sai kuma a kawo maƙiyinku kuma ya zo ya ta gasa muku aya a hannunku, ya yi ta gasa muku masara a gadon bayanku, kuma ba yanda za ku yi. Gashi nan dai kuna gani tafiya tana nan tana nan tana zuwa. Duk wannan kujerun naku na yanzu da Bahaushe ba Fulatani, saura muku shekara ɗaya warwasan su ake yi. An gama ma raba kujerun, in kuna nan kuna bacci. Wallahi ana jira ku kauce ku ba da guri, wasu kuma su hau, kuma su gasa ku, su ɗanɗana muku kuɗa. Ku kuna nan kuna ta faɗa wa zai kaza, wa zai kaza, wa zai kaza, kuna ta kaza, suna can su kuma sun gama shiryawa, kawai sun riga sun rantse sun shirya, shikenan. Ga motsi nan sun fara yi, sun fara fitowa, su za ku bawa dole, kuna so ko ba kwa so. Haka suka faɗa, haka suka ce, kuma wasu marasa manufa a cikin ku su ma haka suka ce. To za ku zo yanzu kaga daga zagi yanzu za ku zo kuna me, za ku dawo kuma kuna neman alfarma, sai ka zama yaron wani. A ƙasan nan mun gani akwai waɗanda wallahi arna ne, maƙiya Allah, masu faɗa da Allah, amma wallahi musulmi sun waye gari ko hatta nau'in suturar su suke sawa suna yawo a cikin gari. Ba yi ba? An yi kuma ana kan yi. Da haka ku gyara, mu girmama na gaba da mu, mu san mutuncin kanmu, mu san mutuncin yan uwanmu, kuma duk yanda za a yi mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu. Idan ba mu haɗa kanmu ba za a mana ɗauki ɗaiɗai. Idan aka mana ɗauki ɗaiɗai za kuma a ƙarar da mu. In an ƙarar da mu kuma illa za ta fi yawa akan jikokinmu da 'ya'yanmu da tattaɓa kunnenmu. Kai watakila yanzu kana ganin ka tsira ka tafi, amma ka yi tunanin wannan ƙananan yara naka in sun girma sun haihu sun yi 'ya'ya sun yi jikoki, kana kabari a kwance, wace irin rayuwa za su yi a Najeriya? Shine abin da ya kamata ka yi tunani. Kun saryantar musu da damarsu, kun ƙi ku ɗora su akan hanyar da ya kamata. Da haka in ba kun yi da gaske ba sai 'ya'yanku da jikokinku sai su zama bayan wasu. Kuna gani da manya-manyan ma'aikatu a cikinku, a jihohinku, Sai a je a ɗebo wasu, su za su zo su riƙe ma'aikatan, don ku ba ku da wannan damar. Mu gyara wannan, jama'a. Abinda muke nufi da malamai magada annabawa, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ulama'u warasatul anbiya, malamai magada na annabawa ne. Fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama, annabawa ba su bar gadan dinari ba, ba su bar dirhami ba. Duk malami idan ya faɗi ya mutu, abinda ake ta magana akan me ya bari na karatu na ilimi, ta irgawa har sai an gaji. Duk al'umma su haɗu ba za su iya lissafa aikin da ya yi ba. Ayyukan alkhairi na da'awa da sulhu da karantar da mutane, taimakon gajiyayyu, hanya wa mutane, agaza musu, yalwata musu, yi musu kaza, kubutar da mutane daga bata, ɗora su akan aƙida ta ƙwarai, ba zai irgu ba. Lokacin da Allah ya ɗauki ran Man Jafar, Allah ya masa rahama, bayan ya rasu, zuwa akai ana ta lissafa ayyukan da yake yi na da'awa. Har yanzu aka yi ta rabawa, wane kai kaza, wane kaza, wane kaza. Har yanzu akwai abin da ba a iya yi nashi, wallahi har yau. Kuma duk wani malami, in dai malami ne mai shahararre, mai karantawa, mai aiki wa Allah, to idan ya mutu fa kar ku taɓa tsammanin duka aikin da yake za a iya ɗauka a ci gaba. A'a, ai baiwa ce ta Allah, Allah ne yake zaɓen wasu ya ɗora su akan wannan. To abin da suke bari ilimi, fa inna ma warasul ilma, annabawa sun bar ilimi. Faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafir, wanda duk ya ɗauki ilimi da annabawa suka bari, to hakika ya ɗauki babban rabo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan malaman almaniyuna su ne malaman al'ulama'u bi shari'illah, malaman da suka san shari'ar Allah, wanda suka yi karatu, almutafaqihuna fi din, sun yi ilimi, sun hana idan su bacci, sun ta buɗe littafi don su gane addini, su gane a karan kansu, su ganar da wasu. Wanda burin malami, duk inda malami yake, yi sabon littafi da bai san shi ba, to ciwo yake ji, yaya za a iya mallaki wannan littafin? Ya fi masa riga, ya fi masa abinci, ya fi masa kaza. Yana son wannan littafi ya siya ne don ya yi ilimi, ya gane addini, ya koya wani. Waɗanda suke aiki da ilimin da Allah ya sanar da su, al'amiluna bima allamahumullah, malamai na ƙwarai su ne masu aiki da abin da Allah ya sanar da su, suna yi ala hudan wa basira, a bisa shari'a da kuma basira, kuma ala sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Suna koyi da salafu hadhihi al-umma, magabatan wannan al'umma. Malaman ƙwarai su ne masu da'awa, ba wanda suka zauna a gida suka kwanta ba, a'a, masu da'awa, masu karantar da mutane, malamai masu kyauta kenan, wanda ba san ruwar ilimi ba. Kullum burinsu in sun san abu su zo su koya wa mutane, su yi tai, su yi tai, su yi tai, su ta maimaitawa don a riƙe, a gane, a je a haɗu da Allah lami lafiya. Allah ya ba su hikima, Allah ya ba su basira. Za su yi magana ko ba aya suka jawo ba, ko ba hadisi suka jawo ba, sai ga yana cike da hikima. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kaseera. Wanda Allah ya ba shi hikima, hakika ya ba shi alheri mai tarin yawa. Dama abin da ake nufi da hikima shine al-ilmu wal fiqh, ilimi da fakintan addini. Sun gaji annabawa. Waɗannan malamai da mutuwarsu bala'i ne, mutuwarsu masifa ne, su ne zan lissafa mana sifofinsu guda 12 a gurguje, sannan in rufe da bayani akan menene makomar al'umma bayan mutuwar malamansu. Waɗannan malamai na farko, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya su su zamanto magadan mafiya soyuwa a gare shi bayansa annabawa. Su muke nufi, annabawan da lam yuwarisu dinaran wala dirhaman, ba su bar dinari ba, ba su bar dirhami ba. Abinda suka bari inna ma warasul ilma, sun dai bar ilimi ne kawai. Ba su damu da su tara dukiya ko wani abu ga 'ya'yansu ba. Idan wani zai je cika shago da kaya da kuɗi, su kuma so suke su cika gidansu da littafi da ilimi da karatu. Da'awa ita ce aikinsu, shine a gabansu. Na biyu, malamai su ne hujjar Allah a bayan ƙasa. Al'ulama'u hum hujjatullahi ala wajhil ardi kuma alal khalq. Samuwar malamai Bayan shuɗewar annaba shine kafuwar hujjar Allah akan bayinsa. Saboda kowane bawa Allah zai tambaye shi, ba na turo maka mai gargaɗi ba, alam ya'tikum nazir, mai gargaɗi bai zo maka ba? To tunda baka yi rayuwa da annabi ba, wannan malamin shine hujjar Allah akan ka. Malami bai zo yi wa'azi ba, bai zo yi da'awa, bai karantar da mutane ba. Da haka maganar su hujja ne, bayanin su hujja ne, Allah yake ɗorawa akan harshen su don su faɗakar da mutane. Malamai suka ce alhujjatu la taqumu illa ala lisani da'iyatin. Akan harshen hujja tana kasancewa ne akan harshen mai da'awa wanda ya fahimci addini, mai ikhlasi, wanda ya san Allah. Malamai kuma su ne hum adran nas bid-da'wati ila Allah, su suka fi kowa sanin da'awa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na uku, malamai su ne ya kamata su zama ahlul halli wal aqd a cikin al'umma, da su za a kulla, da su za a kwance. Duk wata gwamnati da ba ta sha'ani da malamai to tana cikin taɓewa, kuma tana cikin asara, kuma tana cikin kurakurai masu tarin yawa kuwa. Duk wani shugaba da yake ganin zai iya hau kujerar mulki ko karagar mulki ya ce ba ruwansa da malamai na addini, bai zai alaƙa da su ba, bai zai nemi shawararsu ba, bai zai tattauna da su ba, bai zai rinka neman fahimtar su ba, to wallahi zai ta shirme ba ƙaramin shirme ba, zai yi ta kwaɓa ba ƙaramar kwaɓa ba. Musamman waɗanda Allah ya jarabe su ga baki ɗaya ba su da addini, ba su da kishin addini, ballantana su mutunta masu addinin. Ku duba barna da shirme da suke mai tarin yawa. So malamai su ne ahlul halli wal aqd. A ƙa'ida a hukumance ma mai hukunci ko jagora da yake jagoran mutane musulmi baya zuwa yanke hukunci akan wani abu sai ya nemi shawarar malamai, ya ce ku duba mun mai Allah ya ce. Yanzu dan Allah masu mulkin mu haka suke? Neman malamai suke su ce a gaya musu mai Allah ya ce kafin su yi mutane hukunci, mai Allah ya ce kafin su yi mutane doka, mai Allah ya ce kafin su faɗi maganganun da za su gaya mutane? A'a. So suna jin a ransu ce ma daman ba an zaɓe su ne ta hanyar Allah ba, kuma ba sun zo ne su yi aikin Allah ba, da haka ba lalle su tuntuɓi malaman Allah ba, da haka ku za a yi ta rayuwa cikin wahala. Amma wanda yake da alaƙa da malami, ko a gwamnati, ko a sarauta, ko a harka ta kasuwanci, ko a mu'amala ta rayuwa, ko babbar kujera, ko wani matsayi, in dai mutum yana tuntuɓar malamai, yana alaƙa da malamai, to za ka ga aikinsa yana da ɗan sanity, aikinsa yana da ɗan tsarki, babu ƙazanta sosai a tattare da shi. Saboda me? Yana da masu mai irshadi, yana da masu ɗora shi akan daidai. Kuma ya yi alaƙa da malaman ba wai ya nuna musu girma da danniya ba, a'a, ya ba su girmansu, ya nuna cewa shi wato yana shirye a ba shi gyara idan ya yi ba daidai ba. To duk wanda yake mulki yana da wannan, to za ka ga mulkinsa akwai gyara, kuma za ga akwai Allah a cikin sha'anin mulkinsa. Wannan shawara ce ga 'yan siyasa da suke hawa kujeru na ainihin jagorantar mutane, to su rinka tuntuɓar malamai don su samu albarka a cikin rayuwarsu. Na gaya muku malaman Allah, na gaya muku waɗanda Allah ne a gabansu, waɗanda ikhlasi ne a gabansu, wanda ci gaban al'umma ne a gabansu, wanda ba abin aljihunka ne ke gabansu ba, ba abin da zaka ba su ne ke gabansu ba, don baka da abin da zaka iya magance musu talauci. Wallahi duk wanda yake tunanin akwai wani ɗan adam da zai iya masa wani abu da zai magance mai talauci, ya yaudari kansa. Shi kansa wannan ɗan adam ɗin da kake nema a wurinsa wallahi bai wadatu ba. Idan akwai wani wanda yake a wadace daga hannu, ga sunan wasu masu mulkin su fi kowa kwaɗayin kuɗi. Zahiri ana gani kaga mutum ya ta hauka yana shirme, hankali baya iya ɗauka. To kaga ashe shi ma bai wadatu ba. Da ya wadata to da zai ba wani a wadace. To shi kansa manyan waci ne fa. Ya za a yi ka zubar da mutuncin addininka da kimanka da malantarka, ka je kai ƙasa a hannun wani ito zarta ka? Wallahi bai zai baka komai ba, kuma ko ya baka bai zai ishe ka ba. Ka yadda waye mai bayarwa? Allah. Allah shine mai bayarwa. Kuma waye mai hanawa? Allah. Waye mai ɗaukakawa? Allah. Wallahi duk yadda wani yake so ya ja ka ya ɗaukaka ka, idan Allah bai so ka ɗaukaka ba, billahi azimu kana rami kana ƙar, wallahi ba inda zaka je, kuma ba wanda zai san ka. Amma kuma ko ba a riƙe hannunka ba, ko ba a maka komai ba, in Allah ya rubuta maka ci gaba da ɗaukaka, wallahi ko a daji kake sai Allah ya ɗaukaka ka, kuma sai ya bayyana ka a duniya, kowa ya san ka. Da haka babu babban riba irin alaƙa da mutanen Allah, bayin Allah waɗanda suka san Allah, su suke gudun duniyar.
Ba masu hauragiya da neman duniya suna ƙoƙarin su ƙwace ta ko ta halal ko ta haram ba, a'a, wanda gudunta ma suke, wanda bata ɗauki hankalinsu ba. Waɗannan su ne al'ulama warasatul anbiya. Abu na uku, wanda na ce su ne ahlul hal wal aqd, su ne ulul amr, wanda tajibu ta'atuhum, wajibi ne a musu da'a, kamar yadda da yawa cikin salafus salih suka faɗa, irin su Ibnu Abbas, Allah ya masa rahama, da su Imam Mujahid. Allah ce wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi ulil amri minkum, shugabanni a cikin ku. Imam Mujahid ya ce hum ulul ilmi wal fiqhi, su ne ma'abuta ilimi da fiqhu da fahimtar addini. To kaga su ne ulul amr. Kafin ma ambaci wani shugaba jagora, sai an ambaci malami, sannan a ambaci basarake ko a ambaci mai mulkin siyasa ko a ambaci mai mulkin soja ko wani abu. A cikin ulul amrin da Qur'ani ya ce a musu da'a, akwai malamai masana Allah, a musu da'a. Amma yanzu al'amura sun canja, ba su ake cewa a yi wa da'a ba. Ka san laifinsu, suna cewa a yi wa Allah da'a. Wanda zai ce abu Allah, abu manzon Allah, to shi kuma sai a ce kar a bi shi, dan saboda kar ya sa wa mutane kishin bin Allah da annabin Allah. Sai masu basira, sai masu tunani, su ne suke makalewa malamai, suna gindin malamai, suna bibiyan malamai, saboda su samu haske irin na malinta, su samu albarka, su samu alheri, su samu hikima, su samu basira, rahama da Allah yake saukarwa ga waɗannan bayan Allah. Kai ma abin ya shafe ka, ka samu rabonka a ciki. Abu na huɗu, waɗannan bayan Allah su ne wato masu himmatuwa akan masalihil umma al'uzma. Malaman ƙwarai da Allah ya ce a bi su, a riko da su, su ne masu wannan sifa, suna damuwa da maslahar al'umma. Duk abin da zai cutar da al'umma za ga hankalinsu yana tashi, kuma ƙoƙarinsu ya za su kawo al'umma ci gaba a addininsu, su kawo al'umma ci gaba a duniyarsu, fi dinihim wa duniyahum. Malaman ƙwarai su ne masu samar da zaman lafiya a cikin al'umma, su yi abin da za su samar da wato kwanciyar hankali da nutsuwa da tuma'nina da sakina, su kawar da zub da jini da yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da faɗace-faɗace a cikin al'umma. Su kullum abin da suke tunani ya za a kare jinin mutane, kuma ko da ba musulmi ba ne ba. Malamin ƙwarai shine mai wannan sifa, kuma kaga ai sun dace su zamanto an yi da'a a gare su. Abu na biyar, su ne Ahlus shura alladhina, waɗanda tarji'u ilaihim al'umma, su ne abokanan shawara wanda al'umma take komawa gare su. Duk mutumin da ya sa wani abu a gaba yake neman shawara, to idan da malami a kusa da shi, to ya fara neman shawarar malami, ya je nemi albarkar malami, addu'ar malami. Na gaya muku, malami na Allah da ka yadda da imaninsa, ka yadda da tsoron Allahnsa, ka yadda da taƙawarsa, kasancewa zai haɗa ka da Allah ne, ba zai gaya maka son zuciya ba. To su ne Ahlus shura. Kaga a can an ce ahlul halli wal aqd, hukumomi ma su neme su in za su kulla ko za su kwance. Shi yasa mu a ƙasar Hausa za ga duk inda aka samu basarake da bafajansa, to sai an samu malami na fada. Duk inda aka samu sarki, to akwai malami a tare da shi, saboda iyaye da kakanni sun nuna musu ba za su taɓa yin mulki ba tare da malamai ba. Kenan suna ganin darajar malamai. Akwai basaraken da zai zo ya zauna, ba za a tada sallah ba sai malamin garin ya zo, kuma bai isa ya fara tashi ba, duk da shi basarake ne, sai malamin ya tashi. Amma yanzu an canja, al'amura sun canja, wasu ake neman shawararsu ba su ba. Shi yasa ake cikin wahala, shi yasa ake cikin damuwa, shi yasa aka gasa gane ina ya kamata a je. Duka wannan abin da nake gaya muku duk a cikin littafi a rubuce yake, an riga an gama rubuta shekara 1000 da suka wuce, sanannen abu ne. Da haka a gurinsu ake neman shawara fi jami'i shu'uni wa fi jami'il masalihi, a cikin dukkan maslahohi ga baki ɗaya. To kaga yustasharuna kenan, su ne advisors kenan. Amma yau su waye ake ɗauka advisors? Advisor na gwamna, advisor na shugaban ƙasa, advisor gwamna nawa ko shugaban ƙasa nawa ya nemi advisor sa wani malamin addini mai ƙarfin ilimi da fahimta, mai ikhlasi, ya ce zo kusa da ni ka rinka bani shawara akan ya zan rinka gudanar da mulki na? Haka ake yi? A'a, a'a. Don haka muke cikin yanayin da muke ciki. Tambayar da nake, su ɗin malaman su ba mutane ba ne? Yanzu wancan da aka sa shi Yanzu ya fi malami mahaddacin Alkur'ani, masanin hadisi da kaza, ya fi shi basira, ya fi shi tunani? Bai fi shi ba. To me yake jawa? Damsul basira, toshewar basira. Sai mutum ya kasa kama wanda ya dace taimake shi, sai ya kama wani wanda watakila ma ya mai bita da kulli, ya illata shi. Wani shi kansa da kagan shi kansa yana buƙata a ba shi shawara ya inganta rayuwarsa, amma abin mamaki shine aka ɗauke shi mai bawa wani shawara a cikin shugabannin nan, amma daga ganin sa ka ɗora shi a sikeli, shi kansa yana buƙata a ba shi shawara ya zai inganta kansa ma tukunna. To ya za a iya bawa wani shawara, wani shugaba shawara? So ya kamata mu gane wannan. Abu na shida, su ne a din, jagorori a cikin addini. Duk abin da za a yi a cikin addini to a tuntuɓi malamai. Nan kuma magana ce akan almajirai. Harkar masallaci ne, harkar karantarwa ne, harkar da'awa ne, harkar wani abu na aikin Allah ne a cikin addini. Al'ulama'u hum a'immatu dini. Malamai su ne shugabanni, jagorori a cikin addini. Don haka su ake neman shawara a tattare su. Su ne masu al'imamatu fi dini. Wal imamatu fi dini laha fadlun azim. Jagoranci da limanci da shugabanci a cikin addini yana da babban falala ƙwarai kuwa, da sharafin da manzina, sharafa da maɗaukakin matsayi. Allah ce waje alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna, a cikin suratul Sajda. Al-imamatu fi dini taqri bid darurati al-imama fi da'wa. Shugabanci a cikin addini a larurance na nuna shine su ne shugabanni akan da'awa, akan karantarwa. Samari matasa, ɗaliban ilimi masu tasowa, ku rinka neman shawaran malamanku, ku rinka kulla alaka da malamanku a cikin dukkan abin da za ku yi na addini, a cikin dukkan abin da za ku yi na ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma. Don Allah ya ba su wannan matsayi, dole ne mu ba su wannan matsayi. Malamai su ne ahlul zikiri, azzikiru bil ilmi wad da'awa kenan, masana Allah. Allah ya ce fasalu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zuburi. Ku tambayi ahlul zikiri in ba ku da ilimi, a cikin suratul Nahl. Su waye ahlul zikiri? Su ne ahlul ilmi, kamar yadda malamai da sahabbai suka fassara. Malamai ku rinka tambayar su, ma'ana su ne mutanen da za su rinka fatawowi a cikin al'umma. Su ne idan an shiga cikin kunci, aka shiga cikin wani yanayi, su ake tuntuba a tambaye su me ya kamata a yi. Don al'ummar da ta mayar da malamanta su za ta rinka tambaya akan al'amuranta, to za ta ci nasara, za ta ci gaba. To amma yanzu a cikin al'ummar nawa ne suka mai da malamai su za su rinka tambayan su? Kaɗan ne. Har ma cewa za a yi, a'a, wani ai yana da ƙoƙari yana tambayan malamai. Kenan ba su da yawa masu tambayan malaman. Wani ma za ka tsaye da shi ka zauna da shi, wai kana ma da malami? Sai ce ni wallahi ban da wani malami. Wallahi a cikin abokananka akwai wanda za ka tambaye shi bai da alaka da wani malamin addini ko ɗaya, baya zuwa majalisin kowa, a wayarsa bai da karatun wani malami nasa da yasa yake ji wannan nasa ne, ko yana da lambar wayarsa in ya shiga wata larura ko ta iyali ko ta wani abu zai kira shi ya tambaye shi. Babu, bai da alaka da shi. Amma yana da alaka da wane da wane da wane. Me yasa? Saboda malamin addini bai da muhimmanci a rayuwarsa. Lau anna malamin addini yana da kima da daraja da muhimmanci a rayuwarsa, ai da ya nemi wani malamin da zai rinka alaka da shi, alal akalli ko ba komai, ko ruwan kwata ai mutum ya tanade shi don kashe gobara, ko ba ka ba ne ba? Ya zama dai kana da wani dai da kai ma tantami ilaihi, ko yaya ta rutsa za a ce ai wani almajirin wane ne, ai wani yana jin karatun wane, ai wani yana sauraron wane, ai wani yana zuwa majalisin wane, ai wani ana ganin sa tare da wane. To wannan kaga alheri ne. Ake zuwa a ɗauki hoto ma da mutanen banza, ko a ƙulla alaƙa da mutanen banza, ko mutum ya ji cewa yana da alaƙa da mutumin banza, ballantana malamin addini. To su malamai su ne ahlul zikiri, su ake tambaya yayin da aka shiga buƙata ta ilimi. Wani bawan Allah ya je neman aiki a wata babbar ma'aikata mai maiko. Suka ce to ga ofa nan za a baka, amma ga wasu takardu nan, ka je ka nemi limami ko wani shahararren malami da ka sani na garinku, ko kuma wani limami a unguwarku da kake da alaka da shi, ya san ka, ka san shi, ka je ka bashi ka ce ya zama maka garanto, ya cike maka wannan takarda, ya rubuta cewa kai ɗin nan a cikin musulmin ma kai na kirki ne, saboda abubuwan da suka faru kun riga dai kun sani. Bawan Allah ya taho rubibe rubibe, ya zo da takardarsa da fayil ɗinsa. Malam, alhamdulillah, ina gajiya, ƙoƙari, masha Allah. Nace daga ina? Sai ce malam baka gane ni ba kenan. Ce a ƙwarai ko ban gane ka ba.
Da Allah wallahi malam na samu aiki ne, kuma wurin aikin suka ce samu wani malaminka ko limaminka wanda ka san shi ya san ka kuma kuke alaka ka abin nan a cike mun. Na ce ka gani wallahi ban taba ganin ka ba a duniya sai yau. Ya ce gaskiya ne malam, ban taba zuwa wurin ka ba. Na ce kuma yau shekara nawa muna sallah a masallacin nan, ko a sahun ƙarshe ban taba ganin ka. Ce eh gaskiya bana zuwa. Na ce akwai wani darasi da kake zuwa karatu wurina ko wani ɗalibi na kusa da ni da ya san ka, ko da ni bana hango ka? A'a bana zuwa. Salloli biyar ɗin nan guda nawa kake a bayana? Shi gaskiya dai bana yi. To ya aka yi? Ai mun haɗa unguwa. Na ce a'a, ai ba yanda za a yi, ko giyar wake na sha, ai ba zan ɗauki biro da takarda in rubuta ƙarya ba in ce na san ka, wallahi ban san ka ba. Wuf sai ya kira mun sunan babansa ya ce to ai ni dan wane ne. Ce a masha Allah wane mutumin kirki muna tare da shi. Na ce babanka na san shi, in shi ne zan rubuta masa, amma kai ban san ka ba. Kaga babanka ya maka laifi da baya jawo ka masallaci kenan. Na ce yanzu kana musulmi? Na tambaye shi wa kake da alaka da cikin malamai a garin nan? Ya ce wallahi ko ɗaya malam. Kana musulmi kana matashi. Na ce to kaga ai gashi duniya ta canja, ta wahala ma kwa zo ku yi alaka da malaman. Tunda za ka je ka nemi aiki a wani guri, wallahi da yawa ma'aikatu yanzu haka ake yi. Sai a baka takarda sai a ce sai ka kai wa limamin unguwarku ya yi yabo a kanka, ko wani malamin ka ya faɗi alheri a kanka, saboda ai sun sha wahala ne. To kaga kuskure ne mutum musulmi ya zama bai da alaka da wani malami mai da'awa ko mai karantarwa, ba daidai ba ne. Kana gari na malamai inda ake karantar da mutane, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah ganar da mu. Sannan abu na takwas, malamai su ne mafiya falala a cikin mutane. Haka Allah ya ba su, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Waɗanda masu imani ne a cikin ku, Allah ya ɗaga darajarsu, ya ɗaukaka su. Masu imani kuma masu ilimi, to su kuma suna da darajat, ba daraja ɗaya ba, darajoji masu tarin yawa. Kenan kaga su ne afdalun nas, su ne ma'abuta falala, su ne ma'abuta ɗaukaka. Abu na tara, su malamai su ne mutane masu tsarki. Ana kyautata zaton a cikin al'umma su ne masu tsarki a cikin mutane, kuma su ne akhshahum lillah, waɗanda suke masu khushu'i da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan Qur'ani ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama cikin suratul Fatir. Akhshan nasi, azkan nasi, ana kyautata su zama masu tsarki kuma su zama makusanta Allah da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga kai da kake so ka samu albarka, kake so ka samu ɗaukaka, ka samu ci gaba, ya kamata ka ƙulla alaƙa da masu tsoron Allah. Wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Ya kamata ka zama kana da alaƙa da mutanen da suke masu tsarki, mutanen da suke clean ne a cikin al'umma, ba wai ka ƙulla alaƙa da ƙazaman mutane ba. Yanzu akwai wanda wallahi sai ka yi da na sani yin alaƙar ka da shi. Akwai wanda wallahi in za a danganta ka da shi ɓuya za ka yi ka ce dan Allah kar a sake danganta ni da shi. Amma akwai wanda kuwa da za ka iya ba da kuɗi a ce kana da alaƙa da wani, za ka ba da kuɗi a ce kana da alaƙa da shi, saboda kusancinsa da Allah, saboda gaskiyarsa, saboda amanarsa. Abu na goma, su ne masu umarni da kyakkyawa, kuma annahuna anil munkari bil ilmi wal hikmati wal mau'izati al hasana. Malamai magada annabawa masu umarni da kyakkyawa, duk inda abu mai kyau yake ba za su maka rowa ba, ba za su ɓoye ba, za su ce ka zo ka yi, ka yi kaza ka samu aljanna, ka yi kaza ka samu lada. Kullum aikin su kenan, su yi ta baka bonus na abubuwa da za ka samu matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma har yanzu su ne mutanen da suke masu hana mutane munkari. Malamai su ne masu hana barna. Idan an yi barna a gari su yi bayani. Waɗanda kuke masu faɗa da ilimi, masu faɗa da malamai, ku daina ɓata kanku lokaci. Aikin malami ne idan an yi barna, an yi ta'adi a gari, ya fito ya yi bayani. Aibu ne ga malami ana saɓawa Allah ya shiru, ya jigum, ya ruba ido ya shiru. Aibu ne, kamar ya tashi ne daga sifarsa ta malanta. Dan su ne al'amiruna bil ma'ruf wan nahuna anil munkar, masu umarni da kyakkyawa, masu hani akan munkari. To dan me yasa za ka yi faɗa da mutumin da Allah ya bashi wannan sifa, ya rinka umarni da kyau da mai kyau, ya yi hani akan mummuna? Laifi yayi? A'a, ya kamanta abin da Allah ne ya ce yayi tabaraka wa ta'ala. Abu na 11, malamai su ne shuhada'ullah ala wajhil ard, Shaidun Allah a bayan ƙasa, alladhina ashhadahumullahu ala tauhidihi, wanda Allah ya sa su zama shaidu akan tauhidinsa da kaɗaita shi, kuma ya haɗa shaidar su da shaidar Allah ɗin tabaraka wa ta'ala, da shaidar mala'iku da shaidar Allah, shaidar mala'iku da shaidar malamai, shaidar Allah da shaidar malamai, shaidar malamai, Allah, mala'iku gabaki ɗaya da annabawa. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Ka duba shaidar Allah, shaidar mala'iku da shaidar malamai. To kaga waɗannan mutane mutane ne waɗanda suke amintattu, mu'tamanun, amintattu ne akan addinin ku, amintattu ne akan da'awar ku, amintattu ne akan karantarwar da suke muku. Abu na 12 na ƙarshe, su malamai su ne mutanen da suke ɗora mutane akan tauhidi da riƙo da alkitabu was sunna, malamai magada annabawa. In nace tauhidi ina nufin kadaita Allah da bauta wa Allah. Wannan shine ahammu haja a cikin sifar malami. Allah ya yi bayanin annabawa, babu wani annabi ko manzo face sai ya yi kira akan kadaita Allah, tauhidi. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Aikin su su ce a bauta wa Allah, su ce a nisanci ɗagutu. Wannan shine sifar malamai na ƙwarai, kuma su ɗora mutane akan yin abu dan Allah, ba yin abu dan yabo ba, ba yin abu dan duniya ba, ba yin abu dan roman abin da za a samu ba. A'a, kullun ƙoƙari suke su haɗa ka da Allah. To irin waɗannan malamai waɗanda su ne rumfa, wanda su ne inuwa, adda'una ila Allah, masu kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi mutuwarsu a cikin al'umma mutuwa ce wacce ba a iya camun canjin wanda ya mutu din. Duk wanda Allah ya bashi wannan sifa ko wani ɓangare daga cikin waɗannan sifofi, to ya zama malami na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wani ba Allah ya ce annasu min jihati timsali akfa'u, abuhum Adamu wal ummu Hawwa'u. Yace fa in yakul lahum fi aslihim nasabun yufakhiruna bihi fattin wal ma'u. Yace mal fadlu illa li ahli al ilmi innahum ala al huda liman istahda adillau, wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al ilmi a'da'u. Yace mutane wajen buga misali mutum mutum dukkan su ɗaya, babansu annabi Adam, mahaifarsu Hawwa'u. Idan suna da wata dangantaka da za su yi alfahari da shi, ɗan adam dai in yana da wani dangantaka da zai alfahari da shi shine at-tinu wal ma, tabo ne da ruwa. Dan ku asalinka shine tabo da ruwa, babanka annabi Adam tabo ne da ruwa. Yace ai babu wata falala in ba ga ma'abuta ilimi, su ne a cikin waɗannan jama'a su ne masu falala. Mal fadlu illa li ahli ilmi innahum. Yace in kana neman masu falala a cikin mutane su ne ahlul ilmi, masana Allah. Mutane suna bacci su kuma idansu a farke suna karatu. Mutane suna wawurawar wasan duniya da fadawa cikin haram da shahawat, suku suna daɗa kamewa suna astaghfirullah astaghfirullah. Su ne jagorori na al'umma, masu shiryar da mutane akan hanya ta ƙwarai. Kuma kowane mutum yana samun matsayi ne akan abin da ya ƙware akan shi. Amma ma'abuta jahilci, jahilai a duniya, li ahlil ilmi a'da'u, masu ƙiyayya ne ga ainihin wato mazuwa ilimi. A taƙaice ya ku yan uwana, wannan shimfiɗa na yi muku ita ne a babi na ta'aziyya da nake mana dangane da mutuwar babanmu kuma malaminmu uba Dr. Ahmad Ibrahim BUK, babban malami a ƙasar nan, babban malami a Afirka, babban malami a duk wata duniya ta Hausa. Duk wani wanda yake jin Hausa wallahi yaftakhiru bi Sheikh, yana alfahari da malam. Shine malamin da a ƙasar nan tun alfijiri ya fito ya tunkari bid'a, ya tunkari shirka, ya jawo mutane, ya nuna musu falalar ilimi da karantarwa. Ya ba da lokacinsa da rayuwarsa gabaki ɗaya akan karantarwa. Yanzu a cikinku akwai wani wanda zai ce Ya san Dr. Ahmad da wani abu in ba haddathana ba? Kullum bakinsa haddathana. Ya Rabbi, ya Rahmanu, ya Allah, ya mahalicci, don albarkacin haddathana da ya ta faɗa a rayuwarsa gaba ɗaya, Allah ka sa shi a cikin gidan aljanna. Aikin kenan, duk rintsin hadisi, duk tsawon hadisi, duk mai sai an karanta shi. Haka za a rungumi littafin nan ana karantawa daki daki. Ka almajiran sun sani baya tsallake kalma, sai ya fassara ta. Ya ba da lokacinsa, ya ba da rayuwarsa. Ku duba ni'imar da Ubangiji ya wa dattijon nan. Mun bincika mun gani a ƙasar nan da yawa malamai wasu suna fara karanta Sahih Bukhari saboda yawansa, in sun fara sai su bari, ko dai ɗaliban su watse ko kuma su ma su watse su bari, saboda tsawon littafin shekaru ake ba a gama shi ba. Amma ka duba Dr. Ahmad yadda ya rungumi Sahih Bukhari nan, a bayan la'asar ya fassara shi baki ɗaya. Kullum Asabar da Ladi sai ya karanta littafin nan. Yanzu karatun nan na Sahih Bukhari nan gabaki ɗayansa akwai shi a cikin kaset. Kuma wannan karatu an fara shi a Buzu. Wallahi ni shaida ne da ni aka fara karatun nan a Buzu, a Jami'ar Bayero a Buzu. Yanzu haka ina hango wannan a lokaci. Ga Malam Shaibu Talba nan, abokina ne, gashi nan tare muke. Wallahi tun ba mu da aure. Haka ne malam? Yanzu muna da 'ya'ya barkace. Kullum muna gindin mutumin nan, kullum ne, babu wata rana kawai. Kawai dai shi ya bi hanyar, shi can ya bi hanyar haɗa kansu abubuwan, ni kuma Allah ya jarabe ni da wannan hanyar ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Mun gode da wannan jarabawa. Shi kuma Allah ya jarabe, ai rayuwa duka jarabawa ce, wanda ya dage sai ci jarabawarsa. Wallahi malam, tun ba a sawa lasfika, tun ba mutane, amma sai da aka zo masallacin BUK ɗin nan all sides, kafin la'asar sai ya cika tam, saboda kowa da ɗalibai da waye buri yake zo ji Sahih Bukhari, karatun Darul Hadis. Malam, sai da aka wayi gari haraban nan ta cikin masallaci, haka ne malam? Wallahi sai ka nemi shimfiɗa. Ni dai a iya sani na, dattijon nan ya amfanar da mutane da yawa. Kuma duk wani babban mutum da ka sani, wani mai matsayi da abu nan, inda yana da alaka da addini, sai ka gan shi da sallah ranar Asabar da Ladi, ko da bai zai shiga masallaci ba, yana gindin bishiya ana yanke masa farce, yana cin gyada, yana sauraron Sahih Bukhari. Haka zaka gani shimfiɗan nan, inuwan nan da yawa, wasu suna bin lasfika akan motarsu. Idan an zo Jami'ar Bayero da Asabar da Ladi a wannan lokacin da ake wannan karatun, wallahi wannan titin baya biyuwa har waje motoci. Ba wai maganar sallar Juma'a ba ne, yadda ka san idi. Haka ya ɗauki wannan shekaru malam, ya ta haƙuri da mutane. Ya gama Bukhari, ya saka Muslim, dattijan nan da furfurarsa da gemunsa, Allah bai canja masa muryarsa ba, muryarsa tar ta fita mu ta samari matasa wallahi. Haka zaka ji shi yana da murya, golden voice Allah ya bashi. Ga shekarun amma Allah ya tsare makogwaran. Ya saka Muslim ɗin nan sai da aka gama shi daga bango zuwa bango. Ana tsammanin zai ce a huta a tafi gida ko wani abu, sai ya daɗa sa littafi, aka sa Abu Dawuda aka karance shi. Dukkan rintsi da abubuwan da ke cikin Abu Dawuda sai da ya warware su. Aka ɗauko Nasa'i aka saka, aka ɗauko Turmizi kai, duba yawan hadisan Turmizi, duba tsawonsa, duba girman littafin Turmizi, sai da ya karance shi tas. Nasa'i aka karance shi tas, Ibn Majah aka karance shi tas, Muwadda ya ɗauko, duba Muwadda, duba Muwadda. Ko a cikin malamai ba kowa yake koyar da Muwadda ba. Yana da tsawon littafin kuma yana taqidat, athar da abubuwa haka. Amma sai da dattijo ne ya karance Muwaddan nan tas, kuma aka rubuce Muwaddar, aka fassare ta. Bai haƙura ba, ya daɗa sa Darimi, Sunanin Darimi, shi ma ya bi shi da ya kammala shi. Shekara 3 aka yi ana Sunan Darimi, ba gama ba sai da aka kawo kuma Sharhu Sunna. Shi ma ana cikin yin Sharhu Sunna yana karantar da mutane. Allahu akbar. Darasi na 100, bai ma san na 100n ba ne. Ya ce a tafi hutu sati mai zuwa. La ilaha illallah, ya Ubangiji ka ba shi hutu a cikin kabari. Ashe mutuwa zai malam, bai sani ba. Kaga auliya'ullah ko? Ina SKY ya tashi?
Shi ya tashi yake magana, ya ce malam yaya za a tafi hutu ga azumi? Ya yi dariya. Aka ce darasi ne, ya ce 100 ko? Ka duba inda Allah ya masa girma, sai ya tsaye da shi a daidai darasi 100 cif cif. Ya ce a tafi hutu. Kuma ba a saba yi ba, ba a saba ba, saboda shi ko ina ma baya zuwa, karatun ne kawai a gaban shi Dr. Ahmad. Wallahi malam ana faɗa cewa malam yakan iya yin wata cur bai tsallaka ka buga ba. Daga gida masallaci makaranta, gida masallaci ofis makaranta, shikenan wata guda. To ina za shi? Ga hamsa salawat ɗinsa, ga sallar juma'arsa, sai dai ta tsallaka titi, a kira sallah ya fito asuba, a kira sallah ya fito azhar, a kira sallah ya fito kaza. Duk wanda yake son sai dai ya zo masallaci ya same shi ko a ofis. Da wanda mata da suke samun sa a gida da larurori, da mabukata da suke neman taimako, da wanda zai zo ya zauna yi ni shi kawai so yake gan shi, da wanda zai taho daga wata ƙasa da wani guri. Ana faɗin irin wannan sifofi ne na malamai saboda almajirai su koyi da su. Ba ma sanin mutum da kimarsa da daraja sai ranar da Allah ya raba mu da shi. Ga mutunta ilimi da daraja ilimi. Ba ranar da malam zai fito wai karatu ka gan shi haka, zai karanta hadisi ka gan shi haka haka. Ina wallahi ya gaya mana, ya koya mana, ya karantar da mu, ya ce Imamu Maliku in zai karantar da hadisi sai ya yi wanka, wa yalbas ahsana thiyabihi, sai ya zaɓi suturarsa da tafi kowace kyau, ya fesa turare, ya riƙe asuwaki, ya yi rawani. Haka malam yake yi. A lokacin da ake waɗancan karatuttukan muna zauna a gindin kujerarsa, wallahi ba na tunawa lokacin ko aure ba mu yi ba, Allah Allah muke mu zauna gindin kujerarsa mu rinka jin ƙanshinsa saboda turare da Allah ya ba shi yake sawa. Malam abin da nake faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Ga kwarjini da Ubangiji ya bashi. Komai ko yaya kake da shi in ka zo gabansa sai ka ji cewa wani ne. Ina faɗin wannan ne saboda Allah ya masa wannan. Wallahi ni shaida ne a masallacin jami'ar Bayero da kafin a gina gadon kaya, tun kafin a gina gadon kaya nake gaya muku wannan. Mu muke zama a masallacin jami'ar Bayero muna ɗauko ƙur'anai da su Malam Abbas Allah ya masa rahama ake karanta ana musaffa. Duk wanda ya san masallacin jami'ar Bayero to a can muke yi ne. Malam kullum bayan magariba zuwa isha yana masallaci, yana zaune a jikin irin fila ɗin na amudi, ba abin da yake in banda zikiri da salatin annabi da kiran Allah. Kuma shi bara ma a zo a zauna a gefensa ana hira da shi ba a wannan lokacin, sai dai baka wani lokaci zikiri kawai. Kuma har yau har gobe wanda duk ya san malam zai ga cewa ko a zaune yake in dai baya magana da to za ga bakinsa yana motsi yana zikiri ne. Haka yake. Abubuwa ne na alkhairai da Allah Ubangiji ya ware masa ya bashi. An yi ƙoƙarin a wulakanta shi, a tozarta shi, a ci mutuncinsa, amma Allah ya tsare mai darajarsa. Har wurin 'yan sanda an kai shi, an kai shi nan zanuwa ɗin nan an kai shi akan me? Akan addinin. Wasu suka yi shirin su tozarta shi, Allah ya tozarta su, su suka riga shi mutuwa. Allah ya tsare mai darajarsa. Me yasa? Saboda yayi ce abi Allah. Sai da aka wayi garin nan duk Kano gaba ɗaya zaka ji ana, in dai za a sa karatu a rediyo zaka ji ana sa dattijon nan qala haddathana kaza kaza kaza, kuma ga iya karanta hadisin. Kun lura da wannan? Baya gargada wajen karanta hadisi, haka ne? Baya ce kaka dawo, ga iya faɗin sunan malamai. Wallahi yawanci wasu malaman wallahi muna karanta ba mu iya karanta sunansu ba sai a wurinsa da yake karantawa tun da ba wasali, haka zai karanta su tar ya wuce. Kuma wannan harka ta ilimin, ku je ku tambayi jami'ar musulunci ta Madina shekarun da ya karatu. Akwai babban malamin su Sheikh Hamadu Ansari a Madina, yana cikin manya-manyan malaman hadisi a duniya. Nan malam ya makale masa, nan ya samu karatu. Sheikh Albani da kuke ji, Sheikh Albani, Sheikh Albani, Sheikh Dr. Ahmad ya sha zuwa kama hannunsa ya riƙe shi ko su ɗaga shi in zai karatu ko a harami ko a wani guri, su kama hannunsa, su suke riƙe da shi su zaunar da shi a kujera ya ba da ilimi.
Wannan kuma ta faru ne wannan bi isnadin ali. Wata rana muna ɗalibai, muna abin nan, muna karanta littafan Albani, muna kaza kaza da sauransu. Sai muka ce masa, malam me yasa ba ma ji kana cewa sahawul Albani ne? Malam ko baka karanta littafan Albani ne? Sai ya dariya ya ce Abdullahi kenan. Wallahi al'azim. Bayan an tashi karatu ya ce zo mu je gida. Na bi shi ya shigar da ni har cikin maktabarsa, labirarinsa. Ya ce ɗauko wancan littafin. Na je na ɗauko. Ya ce menene? Na ce silsilatul ahadisu da'ifa ne wal mawdu'a. Ya ce duba ka ga akwai kwanan wata a jiki lokacin da aka siye shi. Na ce eh. Da na duba sai na ga ba ma haife ni ba lokacin da ya sayi littafin. Ya ce buɗe shi. Na buɗe kowane shafi za ga akwai ta'aliki. Yana ta rubutu da fensir, wannan hadisi, wannan kaza, wannan kaza. Ya ce tun kafin a haife ka na karanta shi. Ya ce ya sha faɗa mana a karatu ko? Ya ce wani karatun da kuke ji ina faɗa shekara 40 da haddace shi Allah yake kawo min shi. Kuma ga shi da ƙarfin hadda, in ya zo kawo baitin waƙa ko magana in ya zo kawo ta, masha Allah, ga ƙur'ani da bakin ya miƙe Allah i bashi. Hatta ɗalibai ma'abuta ƙur'ani so suke su zauna kusa da shi saboda yawan jawo aya. Ina Malam Naziru, ɗan uwa Malam Naziru Alaramma mai Sa'ad ibn Abi Waqqas, yana gindinsa, yana cikin masu bashi ƙur'ani. Da an jawo aya fa sai an kaita malam an yi karatu. To Allah ya masa wannan ni'ima, ya karantar da al'umma, ya ba da lokacinsa. Muna buƙatar ɗaliban ilimi mu koyi da wannan hanya. Na'am, aqidar mu ahlus sunna ba ma tsarkake mutum mu ce bai da laifi. Wallahi yana da laifuffuka irin nasa. Mu a wajen mu kullu bani adam khassa, kowane ɗan adam yana da laifi. So dan mun faɗi alkhairan malam, mun faɗi da'awar malam, ba yana nuna malam bai da laifi ba. Kar wani ya je ce an wanke shi. A'a, shi yasa ai ake cewa ai mai addu'a Allah gafarta masa. Ko yanzu an fara karatu muka ce ai mai addu'a Allah ya yafe masa. Na'am, wala Allah yana da laifuffukansa tsakaninsa da Ubangiji, tsakaninsa da iyali, tsakaninsa da ɗalibansa ma, tsakaninsa da mu'amala da mutane. Wataƙila malam yayi wani abu wanda bai ji daɗi ba, wataƙila kaza, wataƙila kaza. Wannan duk ba zai hana ba, amma alkhairansa da abubuwansa na da'awa da karantarwa sai ka ga masha Allah sun mamaye kurakuransa. Kuma mu aqida ahlus sunna, mu ba khawarijawa ba ne, mu ba yan shi'a ba ne da mutum zai mutu mu zo muna ɗauko laifuffukansa muna faɗa. Don haka wannan alkhairin shi muka sani kuma shi muke alfahari da shi. Ya taimaki mutane, ina gaya muku. A garin nan makarantar da na fara yi legal, malam shi ya kai ni makaranta. Ba na mantawa, ya ce ina takardunka na sakandare? Na ce ga su. Ya ce je ka gurin Malam Abubakar Jibrin, amininsa, limamin biyu ke, yana nan har yanzu. Ya ɗauke ni a wata marsandinsa, ya yi wa malam waya ya ce ka kai Abdullahi makaranta. Shi ya ɗauke ni ya kai ni legal. Hatta malamin da ya kai ni ya danƙa ni gare shi, ya ce ga wannan Malam Ahmad ya ce a sa shi a makaranta. Haka aka bani admission ɗin nan kai tsaye. Wallahi shi dattijo nan shi ya tura. Kuma ya ta matsanta ya ce a yi karatu, a yi karatu, a samu jami'ar Madina a tafi. Haka muka yi ta yi kuma Allah ya hore mana. Allah ya taimaki Malam Jafar rahimahullah da Malam Abdulwahab, su kuma su suka kai ni jami'ar Madina. Ba na manta Malam Abdulwahab hafizahullah har airport a Kano yake gaya wani balarabe ya ce Abdallah ɗana ne, ka ɗauke shi. Yana nan a raye. Malam Jafar ko na sha bin san bi shi ko Maiduguri ko Sokoto ko mai ana daura, ya ce ai mun interview a ɗauke ni. Waɗannan mutane malam me za mu ce musu in ban musu addu'a Allah ya musu albarka ba? Haka ɗaliban ilimi mu yi koyi da waɗannan ɗabi'u, mu yi koyi da waɗannan halaye da kyawawan ɗabi'u na ƙwarai. Amma tabbas ina shaida muku mun yi rashi. Wallahi wallahi kujerar Darul Hadis ta malam za ta yi kuka da idanta. Jiya ta yi, yau ma ta yi, Asabar da Lahadi. Ka je ka ɗauki hoton gurin ka gaba kowa. Inna lillah. Sheikh bin Usman ya je makwanci, ya je asibitin Aminu Kano malam kafin ya rasu, amma bai san inda yake ba.
Ya gan shi, ya ganga an ɗaɗɗaura masa na'urori da oxygen da waye. Sai ya fashe da kuka ya ce Allahu Akbar, ga ilimi a kwance. Sheikh bin Usman yana nan a raye. Yana ji yana gani ya tafi ya bar malam. Ku duba yadda Allah ya girmama dattijon nan. Duka duka rana Alhamis aka ɗauke shi, da safe aka kai shi asibiti. Ranar Juma'a da safen nan kamar wajen ƙarfe 10, ka duba Juma'a, duba zaɓin Juma'a, kurin Allah ya ɗauki ran shi. Da safe garanti cikin Juma'a tsundum. Ka san girmamawar? Kuma aka yi mutuwar kafin Juma'a don mutane su shirya, ya samu addu'o'i a sallar Juma'a. Duk kasan nan gaba ɗaya babu inda in dai malami na sunna ne, kai har waɗanda ba na sunna ba, ba a yi wa malam addu'a ba a mumbarin Juma'a ranar nan. Yanzu wannan kaɗai bai ishe shi ba. Ka duba sai Allah ya zaɓi mutuwar ranar Juma'a, kuma ya ba da gab ɗin lokaci da jana'izarsa, aka ba da awa 2 awa 3, saboda ko da wani yana nesa zai iya hawo abin hawa ya taho. In jirgi ne ma wani in ya samu bukin wallahi zai iya hawowa ya taho. Allah ya girmama shi. Bayan an yi Juma'a duk musulmi hankalinsu yana kan masallaci ranar Juma'a sun haɗu, sai aka ce kuma a tafi aiwa malam sallah. Haka Allah ya girma su. Bayan da Allah ya malam Jafar shi ma haka, shi ma Juma'a da sassafe da asuba labari duk ya yaɗu, aka yi ta shiryawa, aka yi ta abin da za a yi. Bayan an gama sallar Juma'a an hau mumbari an zubar da hawaye, an koma ga Allah, aka zo aka sa shi a gaba aka binne. Yanzu yau malam yana kabari, malam ma yana kabari. Ya rabbi kai musu rahama. Kun ga wannan? Wallahi mutum bai samun wannan sai ya tsaya yayi wa Allah hidima. Shine saƙon. Mu tsaya mu yi wa Allah hidima, mu bi Allah, mu yi masa aiki, kuma mu yi riko da malamanmu. Kun ga malaman nan da kuke gani muna kallon su, muna kallon su, wallahi a hankali a hankali fa za mu yi ta rabuwa da su. Kuma duk malamin da ya tafi da wahala a samu makwafinsa 100%, sai dai wanda zai kwatanta in ma an samu. Ya tafi da fasaharsa, ya tafi da basirarsa, abin da ya sani bai sanar ba duk yana kwakwalwarsa, ya tafi da shi. Wanda irga ya sanar da shi aka naɗe shi, aka yi rikodin ɗinsa, shine za a yi ta amfanuwa da shi ila qiyamis sa'ati. Kuma ba za a taɓa manta da shi ba matuƙar ana raye, sai wani ya tuno shi, ko abin da ya rubuta, ko abin da ya faɗa, ko abin da ya koyar, aka haddace, aka riƙe, aka bautawa Allah da shi. To ya kamata mu yi sakaci da zuwa wajen malamanmu da makale musu da rinka ɗaukan ilimi da sakaci wajen karatu. Yanzu wani zai cize yatsa, ina ma da yana zuwa karatun Darul Hadisi ya ji yaya malamin ne yake. Insha Allah bi idhnillahi ta'ala za mu samu lokaci a fitar da abubuwa na darasi da lakca mai zaman kanta akan abin da ya shafi rayuwar malam, da me ya kamata a tsatsinta, da uslubin karantarwar da yake yi na hadisi, irin yadda yake koyar da hadisi. Akwai mai yin irin wannan uslubin? Ga tafiya a cikin karatun, ga bayani, ga wa'azi, ga kwankwason zuciya. Kuma duk wanda yake zama a majalisin malam sai ya koya masa tarbiyya. Tarbiyya, akwai tarbiyya da mutunta ilimi. Ku ga shigar da ake yi. Je ka ranar Juma'a in zai zo sallah ka gani, da shi da duk na'ibansa waɗanda suke tare shi suke limanci a Darul Hadis, kowa sai ya sako alkyabba da babban riga da rawani. Haka za a zo a zauna kowa. Su kansu Allah musu albarka da suke girmama shi. Ya taho yana gaba suna biye da shi a baya. A duk garin nan ina ake wannan? Sai wurin shi ana biye da shi a baya. Waɗanda wasu firofesoshi ne a ciki, wasu doktoci ne a ciki, sun nuna su ma a ilimin, amma dubai da suke ba shi girma. Ba za su zauna ba sai ya zauna, su fito tare da shi. In an tashi yana miƙewa, kuma wasu sun tashi. Wannan tarbiyyar sai Darul Hadis. Duk wanda ya zo zai gan shi. Daman da ka zo akwai tsari, za ka zo ka gaishe shi, ka faɗa abin da za ka faɗa, fatawa ne baka ansa, wane ne baya wargi, shi ba zaman surutu ko wani abu babu, saboda kwarjinin shi. Allah ya ƙara masa girma a kabarinsa, Allah ya ƙara masa girma a ainihin bayansa, Allah ya tsare bayansa.
Malam ya rasu ya bar 'ya'ya sama da 30 da wani abu. Alhamdulillah, ya bar makaranta katuwa babba, ta isa ita kadai, ta ishe shi sadaka jariya. Gurin da ba a gina ba ma ya fi yawa. Darul Hadis a nan Tudun Yola, ga masallaci yana daga cikin manya-manyan masallatai a Kano. Alhamdulillah, an gina masallaci, an yi sunna, an yi da'awa. Ko yanzu ka je ka za ka tarar da masallacin da wuta, ana ta karatun Qur'ani kamar a Madina. Alhamdulillah, rayuwa ta yi kyau. So wallahi ba ma bakin ciki akan mutuwar malam, sai dai mai bakin ciki akan rabuwa da malam. Duk abin da Allah ya kamata ya masa ya masa, ya ba shi nisan kwana, shekaru tun 1940 fa zuwa yanzu shekara nawa? Ha? Shekara 82. Ai an samu. Ka je ka duba wani ba shi ba mai 82 a cikin unguwannin ku ko kwararren ku, ya yake, yana ganuwa? Ai Allah ya masa, amma ka dube shi a tsaye yana tafiya gab gab gab, ga muryar in ya saka yana magana. Kaga Allah ya masa. Kuma yana cikin malaman da Allah ya ba su lafiya. Haka ne malam? Wallahi yana cikin mutanen da Allah musu arziki da samun lafiya. A ko kun taba jin an kwantar da shi a asibiti? Ko kun taba jin yana ciwo yana kaza? Da wahala ciwon samura, ba wai baya cuta ba, amma Allah ya tsare masa lafiyar yayi da'awar. To da kuma ta zo babbar rashin lafiyar, dama irin waɗannan mutane da Allah ya tsare musu lafiyar, to in kuma ta kama su, to kuma sai a sa'a. So malam yayi duk abin da zai yi. Fatan mu Allah ya yafe wa malam, Allah ya sa aljanna makomarsa. Ubangiji Allah, ya Rabbi, ya Rahman, ya Rahim, ya Zal Jalal wal Ikram, Allah ka kyautata makwancinsa, Allah ka sa masa albarka a rayuwarsa bayan ya tafi ya bar duniya da kuma yana raye din da iyalinsa da 'ya'yansa. Ubangiji Allah ka yafe mana. Insha Allah akwai rubuce-rubuce da za a yi akan rayuwar shi malam da kuma da'awarsa da kuma abubuwan da ya yi na alkhairai insha Allah, da kuma faɗakarwa da za a yi dan a zaburar da mutane, saboda kada zafin mutuwar ya sa mutane su ja baya. Wallahi sunnar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya mutu alimun wa yahya alf. Haka Allah yake da shi. Malami babba guda ɗaya zai mutu, amma Allah zai tayar da wanda ba su kai shi ba mutum 1000. Ko da ba a samu irinsa ba kaman cancenesa ba, to amma za a samu masu kwaikwayo da shi mutum 1000. Ya mutu alimun wa yahya alf. Malami ɗaya zai mutu amma mutum 1000 za su rayu waɗanda suke ƙoƙarin bin sunnarsa. Muna ba ku haƙuri, muna kuma janjanta muku, muna yi wa junanmu ta'aziyya. Ya Allah ka yafe masa, Allah ka sa ya huta, Allah ka sa malam ɗan aljanna ne, Ubangiji kuma ka sa makomarsa ta zamanto haske ne a wato rauda min riyadil janna, wala taj'al qabrahu hufran min hufarin niran, hufratan min hufarin niran. Allahumma ighfir lana jami'an واستر عوراتنا وآمن روآتنا وحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب آمين يا الله.